Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo wanda a cikinsa zan yi fassara dangane da wannan mafarki mai muhimmanci wadda ke da matuƙar amfani ga ‘yan uwa su san fassararsa kuma su san abin da yake nufi ga rayuwar mai mafarki. Don haka ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ƙaru da wannan bayani na wannan mafarki. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like domin samun ilimomi dangane da waɗannan mafarkai da suke da matuƙar amfani wadda muke kawo su tare da wasu sirruka masu amfani da addu'o'i a wannan channel mai albarka. Mafarki da yin wanki yana ɗaya daga cikin kyawawan mafarkai wanda suke nuni da alkhairi. Don haka idan mutum ya ga yana wanke kaya da ruwa mai tsafta, wannan yana nuni da tsarkakewar zuciya daga ayyuka mara kyau, daga zunubi ko wata ayyuka da mutum yake aikatawa wanda bai da kyau. Ma'ana mutum zai tuba daga wasu ayyukansa da yake yi mara kyau ya dawo zuwa ga ayyuka masu kyau. Idan budurwa ta yi wannan mafarki, yana nuni da alama ce ta shirin aure ko samun wani sauyi muhimmi a rayuwarta. Idan matar aure ce, hakan tana nuni da gyaran gida ko wato alaƙanta da mijinta zai yi kyau ko ga mutanen gidan. Mafarki da yin wanki yana nuni da samun sauyi daga baƙi zuwa fari. Ma'ana mutum idan yana aiwatar da wani aiki mara kyau sai ya ga ya yi irin wannan mafarki, to zai samu sauyi daga yanayin da bai jin daɗinsa zuwa wani yanayi da zai ji daɗi, ko kuma yanayin da shari'a ta haramta masa zuwa ga yanayin da shari'a ta halatta masa. Haka nan idan bazawara ce, mafarkin yana nufin za ta samu sabuwar yanayi ko sabon farin ciki da zai shigo rayuwarta. Don haka wannan mafarki idan mutum ya gani yana wanki a cikin mafarkinsa, wannan yana nuni da cewa zai yi alaƙa ko hulɗa da mutane masu hannu da shuni, ma'ana masu arziki. Don haka kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe, ku kasance tare da mu a koda yaushe don samun ilmomi da sirruka da addu'o'i masu amfani a wannan channel mai albarka. Mun gode.